Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Littafin Daren Aurena kashi na 4. Aliyu ne kwance a kan gadon ɗakinsa wanda tun da mami ta mare shi ya shiga ya rufe kansa bai ƙara fitowa ba, gashi har safiya ta yi kusan ƙarfe 10. Ko abincin dare bai ci ba sai ruwa da yake buɗe firij ya sha kaɗan. Maganar da ɗan uwansa ya faɗa masa ce da yake tambayarsa jiya da yarinyar da ta zo gidan ta shiga dawo masa, wata yarinya ce da muka yi auren wucin gadi da ita. Shi abin da bai gane ba shine me Jabir yake nufi da auren wucin gadi. Shin ya yi aure ne ba a faɗa masa ba? Kuma da duk alamu in dai ya yi auren da gaske to abbansu ma bai san ya yi ba, don idan ya sani zai faɗa masa. Da ya ga zai takura kansa da tambayoyin da ba shi da amsa ya watsar da shi, sannan ya tashi ya shige toilet ya yi wanka, sannan ya fito ya shirya cikin wata haɗaɗɗiyar shadda maroon color. Kyau iya kyau ya riga ya yi, ya fesa turare sannan ya fita ta ƙofar baya domin kuwa baya ƙaunar ganin kowa daga cikin 'yan uwan nasa da mahaifiyarsa. Motarsa ya shiga, mai gadi ya buɗe masa gate ɗin gidan, ya ja motar ya nufi gidan abokinsa Musbahu. Ɓangaren Khadijatullah tunda ta tashi take kwarara amai, daman gashi babu komai a cikin nata, don haka aman nata da ƙyar take yin sa. Duk ta gama galabaita. Anti Murja ce ta je ta kirawo Dr. Halima saboda ganin amai ya ƙi tsayawa. Ko da Dr. Halima ta zo ta ga yanayin da take, allura ta yi mata wacce za ta tsayar da aman, ko minti 5 ba a yi ba aman ya tsaya. Kwantawa ta yi tare da jero ajiyar zuciya, suna yi mata sannu tana amsa musu da kai. Dr. Halima ta ce, kar ku ba ta abinci yanzu, ku bari sai wajen 12. Sai a ba ta ti mai zafi tunda kun ga yanzu ƙarfe 10:30 na safe. Suka amsa mata da to, insha Allah za mu kiyaye. Daga nan Dr. Halima ta fita ta koma ofis. Amatullahi ta kalli Anti Murja ta ce, Anti Murja, bari in je gida daga nan na taho mana da abincin da za mu ci. Murmushi Anti Murja ta yi sannan ta ce to Amatullahi. Tashi ta yi sannan ta ce mata sai na dawo, a da lafiya Anti Murja ta faɗa. Fuskarta ɗauke da murmushi. Fita Amatullahi ta yi da saurinta ta fita daga asibitin. Ta daɗe a bakin titi, duk mai adaidaitar da za ta gani a cike yake da mutane. Fara tafiya ta yi domin ta ga idan ta tsaya ba za ta samu masu adaidaita ba. Ai kuwa ta yi sa'a ta hango wani mai adaidaita babu kowa a cikinsa, da sauri ta tsayar da shi ta shiga tare da yi masa kwatancen gidansu. Sai da mai adaidaitan ya kai ta har ƙofar gida sannan ta biya shi ta shiga gidan. Bakinta ɗauke da sallama, assalamu alaikum. Inda Larai wacce take gaban murhu tana haɗa wutar girki ta yi mata wani irin kallon ƙasƙanci. Ita ma Amatullahi ta maida mata da martanin kallon nata ba tare da ta amsa sallamar ba ta ce, to ‘yar gantali, ina kika je kika kwana saboda tsabar rashin kamun kai irin naki da wannan shegiyar uwar taki bata koya miki tarbiyya ba, har kin je kin kwana a wani wajen, ko da yake na ji an ce dangin nata gaba ɗaya ‘yan bariki ne, an yi gadon tsiya. Ta yi maganar tana ɗora tukunyar ruwan kokon da za ta yi. Fusata iya fusata Amatullahi ta riga ta yi, tana raye a gabanta a zagi mahaifiyarta kuma har a ce danginta 'yan bariki ne, a ce bata ɗauki mataki ba, lallai yau akwai bala'i. Ta faɗa a cikin zuciyarta, wucewa ɗakinta ta yi, wanka ta yi, ta canza kayan jikinta, sannan ta fito. Lokacin har Inna Larai ta gama dama kokon tana soya ƙosai. Wani irin murmushin mugunta Amatullahi ta yi sannan ta je ta zauna a kan 'yar ƙaramar kujerar ƙarfe. Ta ɗora ƙafarta ɗaya a kan ɗaya cikin jin haushin Amatullahi. Inna Larai ta ce, wai ke rashin tarbiyyar taki har ya kai ina aiki ba za ki zo ki karɓa ba? Ko da yake ba laifinki ba ne, laifin wannan ƙanjamammen uban naki ne. Daga an yi magana sai ya ce ke marainiya ce, to uban waye ba maraya ba? Magana take cikin fushi, ita dai Amatullahi bata ce komai ba sai murmushi take, domin kuwa yau za ta koya wa Inna Larai hankali. Daga yau ba za ki sake buɗar baki da niyyar zagin iyayena ba. Sai na yi miki abin da za ki fi wata ɗaya kina jinya ba ki warke ba. Amatullahi ta faɗa tana ‘yar dariyar mugunta. Sai da ta gama soya ƙosan gaba ɗaya Amatullahi ta tafi gadan-gadan ta hankata Inna Larai ta faɗa kan wannan man da ta gama soyar ƙosai gaba ɗaya man ya keliyo mata a fuskarta. Amatullahi ta ɗauki wannan koko da ƙosan ta fita domin komawa asibiti. Tana fita bata samu mai adaidaita ba har sai da ta je bakin titi ta shiga ta ce masa asibitin Nasarawa za ka kai ni.
Mai adaidaita ya amsa da to Hajiya. Suna isa bakin asibitin Nasarawa, Amatullahi ta ga Anti Murja ta fito daga cikin asibitin bayan ta sallami mai adaidaita. Ta nufo gurin Anti Murjan take da sauri tana cewa, "Anti Murja, ina zaki?" Karɓar bokitin kokon ta yi tare da cewa, "Lipton da shiga na fito na siya domin haɗawa Khadijatullahi ta sha. Kamar yadda dakto ta ce, na ga 12n ta kusa." Amatullahi ta miƙa wa Anti Murja bokitin ƙosan sannan ta ce, "Kawo na ji na siyo. Ki koma ciki, Khadijatullahi tana buƙatar wani a kusa da ita. Bai kamata mu dinga tafiya muna barinta ita kaɗai ba." Anti Murja ta karɓi bokitin ƙosan sannan ta bata kuɗin ta faɗa mata abubuwan da suke buƙata za ta siyo. Amatullahi ta nufi shagon da ke jikin asibitin domin siyo kayan da Anti Murja ta faɗa mata. Ita kuwa Anti Murja ta koma cikin asibitin. Amatullahi tana gama siyayyar ta nufi cikin asibitin. Ɗakin da aka kwantar da Khadijatullahi ta nufa ta shiga da sallama. Suka amsa mata, ta ƙarasa ta ba wa Anti Murja siyayyar da ta yi sannan ta koma gurin da Khadijatullahi take kwanci. Ta ɗago ta ta taimaka mata ta zauna, sannan ita ma ta zauna. Anti Murja ta haɗa mata ti ta miƙo wa Amatullahi ta ce, "Gashi, ba ta tasha." Karɓa Amatullahi ta yi ta shiga bawa Khadijatullahi ti ɗin. Sai da ta ƙoshi ta ture kofin daga bakinta. Amatullahi ta ce, "Ko kin ƙoshi ne?" Kai ta gyaɗa mata alamar e. Amatullahi ta ajiye kofin akan ɗan ƙaramin teburin da yake ɗakin. Ta sauka ƙasa domin ta zuba musu koko da ƙosan ita da Anti Murja su ci. Anti Murja sauka ƙasan ta yi ita ma tare da cewa, "Kin ga, tsaya mu ci faranti ɗaya, ba sai kin raba ba." Amatullahi ta ce to. Suna ci suna hira har suka gama, abin gwanin ban sha'awa. A ɓangaren gidansu Jabir, zaune suke akan dining table suna yin breakfast. Mami ta kalli Jabir tare da cewa, "Aliyu ya fito kuwa?" Taɓa baki Jabir ya yi tare da cewa, "Tun jiya da ya shiga ɗaki bai fito ba har yanzu." Dafa ƙirji mami ta yi tare da cewa, "Na shiga uku, Aliyu na." Da sauri ta nufi ɓangaren Aliyu har tana tuntuɓe. Rufa mata baya suka yi gaba ɗayansu. Mami tana zuwa ta shiga bugun ƙofar tana kiran sunan Aliyu. "Aliyu, Aliyu, Aliyu," amma shiru. Zubewa ta yi a ƙasa tare da fashewa da kuka. "Wayyo Aliyu na, ka buɗe ƙofar don Allah, ka yi haƙuri." Shahida da Nihal suka zauna kusa da mamin suna rarrashinta. Jabir kuwa cikin zafin nama ya shiga buga ƙofar kamar zai karya. "Aliyu, ka buɗe ƙofar nan, idan ka bari na karya ƙofar nan ba za ka ji da daɗi ba. Aliyu, ka buɗe ƙofar nan na ce maka." Jabir ya ɗauki kusan minti 30 yana buga ƙofar tare da kiran sunan Aliyu, amma shiru, babu alamar za a buɗe ƙofar, kamar an ce ya leƙa windo. Sai ya ga ƙofar baya a buɗe take, a nan take ya ce, "Mami, ƙofar bayan ɗakin Aliyu a buɗe take, ko dai ya bar gidan nan ne?" Ya yi maganar cike da tashin hankali. Da sauri mami ta miƙe ta zagaya suka bi ta a baya. Ɗakin ta shiga, ta shiga duba ko'ina a ɗakin, amma babu Aliyu, babu alamarsa. Hakan ya yi matuƙar tayarwa da Hajiya Asiya hankali, domin Aliyu bai taɓa fita ba tare da ya sanar da ita ba. To ko dai Aliyu barin gidan ya yi ya koma Dubai? A nan take ta zube a kan gado tare da ɗora hannu a kai, ta fashe da wani wahalallen kuka. Jabir kuwa wayarsa ya zaro a aljihu ya shiga kiran nombar Aliyu, amma a kashe. Fita ya yi da sauri, bai zame ko ina ba sai wajen da aka tanada domin ajiye motoci. Ya shiga ɗaya daga cikin jerin motocin wacce ta kasance ta Hajiya Asiya ce, amma yaranta suna ɗaukar motar idan za su fita. Gidan kakarsu Hajiya Mama ya nufa domin duba Aliyun ko yana nan. Yana zuwa ko sallama bai yi ba ya shiga kai tsaye. Falon Hajiya Mama ya shiga ya tarar da ita tana kallo ta kishingiɗa kan kujera. Babu gaisuwa babu sallama Jabir ya ce, "Hajiya Mama, Aliyu ya zo gidan nan kuwa?" A zabura Hajiya Mama ta tashi har tana ƙoƙarin faɗuwa domin ko motsin shigowarsa bata ji ba. Cike da baƙin ciki irin na rashin tarbiyya da Jabir ba shi da ita, ta rufe shi da faɗa. "Kai wai me yasa baka da hankali ne? Kawai ka shigo wa mutane gida zeƙeƙe kamar wani Bayahude. Aliyu da Shahida ƙannanka ne amma sun fi ka hankali. Domin inda su ne ba za su taɓa shigowa ba tare da sun yi sallama ba. Kuma suna shigowa kafin su faɗi abin da ya kawo su sai sun gaishe ni tukunna. Dama wannan mai kama da arnan bakin titin halin ku ɗaya," tana nufin Nihal, domin haka take ce mata. Jabir ya ji haushin maganganun Hajiya Mama don sun yi matuƙar ƙona masa rai. Ko da ya ga alamar Aliyu baya gidan ya ja tsaki sannan ya fita daga gidan a fusace. Yana jin Hajiya Mama tana cewa, "Uwarka ka yi wa tsaki, mara tarbiyya kawai." Haka ya shiga motarsa ya ja da ƙarfi sai huci yake kamar wanda ya je dambe. Kai tsaye kulab ya nufa, yana zuwa bai shiga cikin kulab ɗin ba.
Ya wuce hotel ɗin, ɗakinsa ya wuce ya buɗe ya shiga. Firij ya nufa ya buɗe ya ɗauko giya ya ɓalle murfinta cikin zafin nama ya shiga kwankwaɗa har sai da ya shanye ta gaba ɗaya. Haka ya ƙarasa kan gadon yana tangaɗe ya faɗa gadon. Yana kwanciya wani amai ya taso masa, ya miƙe da ƙyar da niyyar ya shiga toilet, ya zube a kan kafet ya shiga ƙwara amai, wani irin baƙin amai. Sai da ya gama sannan ya miƙe ya koma kan gadon, bacci mai nauyi ya yi awon gaba da shi. Ɓangaren Khadijatullahi kuwa alhamdulillahi jikinta ya yi sauƙi don har tana yin hira sama-sama da su Anti Murja. Ganin yadda jikin nata ya yi sauƙi ne Dr. Halima ta rubuta musu takardar sallama, suka koma gida suka ci gaba da kula da Khadijatullahi. Ɓangaren Inna Lare kuwa tunda Amatullahi ta yi mata wannan aika-aikar ta fita ta shiga kurma ihu da neman taimako. Ta yi sa'a kuwa ɗanta Lado ya shigo gidan, ya ga yanayin da take ciki don har fuskarta ta fara saɓulewa. A gigice ya ƙarasa gurin da take a baje yana tambayar ta, "Inna, me ya faru? Waye miki wannan aika-aika?" Cikin rawan murya ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "A Amatullahi ce. Lado, ka taimake ni ka kai ni asibiti." Lado kuwa ransa ya ɓaci matuƙa, wato rashin mutuncin Amatullahi har ya kai ga ta illata wa mahaifiyarsa fuska. Ya faɗa a zuciyarsa, a fili kuwa ya ce, "Wallahi wallahi na rantse miki da girman Allah, inna, kamar yadda Amatullahi ta ƙona miki fuska, wallahi ni ma sai na ƙona mata." Haka Lado ya ɗauki mahaifiyarsa a hannunsa ya nufi waje, ya yi sa'a yana fita ya tarar da abokinsa Tanimu a cikin motarsa. Da alama fita zai yi, Lado ya tsayar da shi da sauri. Tanimu ya tsaya, Lado ya saka mahaifiyarsa sannan shi ma ya shiga. Yana cewa, "Tanimu, don Allah kai mu asibiti mafi kusa da mu. Wallahi wannan shegiyar yarinya ce ta hankaɗa inna cikin mai." Cikin nuna damuwarsa Tanimu ya ce, "Subhanallahi, garin yaya haka ta faru?" Tsaki Lado ya ja cike da takaici ya ce, "To wannan hatsabibiyar yarinya ma har a tambaya garin yaya hakan ta faru? Wallahi wannan yarinya idan ba ta yi wasa ba, siyar da ita zan yi kowa ya huta." Dariya ce ta so ta ƙwace wa Tanimu, amma ya haɗiye a zuciyarsa yana cewa, "Kai banda abin Lado, ai wannan yarinyar wallahi ba ta siyu ba. Duk wanda ya siye ta ya siyi jafa'i. Dan da kansa zai dawo da ita ya ce ya fasa." Abin da ya sa Tanimu ya ce haka, akwai wata rana da ƙanwarsa ta je ta tsokani Amatullahi har gida. Amatullahi ta je ta zage su gaba ɗaya tare da cewa innarsu ba ta iya ba da tarbiyya ba. Wani asibiti mai suna Buba Special Hospital suka tsaya, Lado ya fita da innarsa ya shiga asibitin yana kiran nurse. Nurse kusan biyar ne suka fito suna tura gadon da ake ɗora marar lafiya. Lado ya ɗora innarsa ya taimaka wa nurse ɗin wajen tura innar suka yi ɗakin tiyata da ita. Allah sarki Inna Larai, an ji bala'i. Haka su Tanimu suka zauna har tsawon awa ɗaya babu wanda ya fito domin sanar da su halin da Inna Laraban take ciki. Tanimu ya kalli abokin nasa ya ce, "Abokina, zan je gurin mama saboda zan kai ta unguwa. Kuma na bar ta tana jira na." Lado ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "To abokina, babu komai. Don Allah ka miƙa min gaisuwa ta gurin mama." Insha Allahu, Tanimu ya faɗa tare da nufar ƙofar fita daga asibitin. Lado ya zabga tagumi zuciyarsa cike da tsanar Amatullahi da kuma ɗaukar fansar abin da ta yi wa innar tasa. A ɓangaren Jabir bai tashi daga baccin ba sai wajen ƙarfe 3. Ya buɗe idanuwansa ya ɗora su akan wasu kyawawan 'yan mata guda uku. Kowaccensu sanye take cikin ƙananan kaya, riga da wando. Wani ƙayataccen murmushi ya yi tare da kirawo sunan Limsha, Sumi, Ammi. Kowaccensu ta amsa da na'am sweetie. Jawo su ya yi jikinsa yana shafa su, su ma suna maidar masa da martani. Limsha wacce ta kwanta a kan ƙirjinsa tana ta kissing lips ɗinsa. Ta ce, "Sweetheart, me ya faru da kai ne? Dan na ga ka bar ƙofa a buɗe, kuma na san in dai ka zo ka bar ƙofa a buɗe kana cikin damuwa ne." Cikin wata iriyar murya mai wani irin salo mai ɗaukar hankali ya ce, "Wallahi wata tsohuwar banza ce ta ɓata min rai." Limsha kuwa bata ƙara cewa komai ba suka shiga yin baɗalarsu. Ɓangaren Khadijatullahi yanzu Khadijatullahi ta fara sakin jikinta kuma ta rage yin koke-kokenta. Amma kuma kullum ne babu ranar da ba za ta jawo Jabir mugayen addu'o'i tare da tsine masa ba. Amatullahi kuwa tunda ta koma gida ta ga babu kowa ta yi wata shegiyar dariya tare da cewa, "Yau asibiti ya yi ɗiba kenan. Ai Inna Larai kaɗan kika gani, in dai za ki dinga zagin iyayena zan ci gaba da baki wahala wallahi." Yau kamar kullum suna zaune Amatullahi ta ce, "Anti Murja, ya kamata mu fara shirye-shiryen makaranta domin nan da sati ɗaya insha Allahu za mu fara lecture.
Khadijatullahi ta kalli Amatullahi, domin kuwa ita har ta manta da sun sami admission, ta ce, "Alhamdulillah, ni na haƙura da zuwa makarantar kawai, ke ki tafi." Nan da nan hawaye ya fara zuba daga idon Amatullahi. Cikin muryar kuka ta fara magana da cewa, "Kina tunanin zan iya zuwa makaranta ba tare da ke ba? Tun muna yara muke tare, komai namu tare muke yin sa tun daga firamare har zuwa yau, babu abin da nake iyawa ba tare da ke ba. Yanzu kuma ina murna za mu fara zuwa makaranta, za mu ci gaba da kasancewa tare, shine rana tsaka za ki ce min ba za ki je ba? Shi kenan, na gode sosai." Tana gama faɗar hakan ta tashi ta fita daga gidan da saurinta tana kuka. Hankalin Khadijatullahi ya tashi, miƙewa ta yi ta ɗauki hijabinta ta saka. Duk da cewa ba ta jin daɗin jikinta, haka ta bi Amatullahi domin ta ba ta haƙuri. Anti Murja ta bi su da kallo, tabbas ƙawancen nasu yana matuƙar burge ta. "Allah Ubangiji ya bar ku tare har abada," ta faɗa a fili tana murmushi. Haka Khadijatullahi ta bi bayan Amatullahi tana kiran sunanta, amma Amatullahi ta ƙi tsayawa har sai da suka kusan isa gidansu. Amatullahi, Khadijatullahi ta tsaya tana sauke numfashi domin cikin nata yana tsananin bata wahala. Wannan tafiyar ma da ta yi ji take tamkar ƙafafunta za su fita daga jikinta. Ganin Amatullahi tana ƙoƙarin shigewa gidan ya sa Khadijatullah ta fara tafiya. A daddafe har ta isa gidansu Amatullahi. Shiga gidan ta yi bakinta ɗauke da sallama. "Assalamu alaikum." Jin ba a amsa mata ba, ta yi tunanin babu kowa a gidan, amma tana shiga tsagar gidan ta ga Lado da wata mata fuskar ta manne da bandeji. Ta tsugunna ta gaisar da wannan matar, amma ba ta amsa mata ba. Sai ma jan tsaki da ta ji matar ta yi. Lado kuwa cike da jin haushi ya ce, "To munafuka, za ki tashi ki bar nan wajen ko sai na kwarfe ki?" Khadijatullah ba tare da ta ce wa Lado komai ba ta tashi ta nufi ɗakin Amatullahi. Ta yi sallama ta shiga ɗakin, zaune ta tarar da Amatullahi tana kuka a kan ɗan ƙaramin gadon ɗakin. Tsugunnawa Khadijatullahi ta yi a gabanta ta riƙe hannunta, ita ma tana kukan. "Ki yi haƙuri ƙawata, na san na yi miki laifi, amma don Allah ki yafe mu. Na amince zan je makaranta in dai hakan zai sa ki cikin farin ciki. Don Allah ki daina kukan nan haka, ya isa. Zan je wallahi, da gaske nake." Amatullahi ta juyo fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Da gaske kike, bestie?" Kai Amatullahi ta gyaɗa mata alamar eh. Amatullahi ta ɗago ta ta taimaka mata ta zauna a kan gadon kusa da Amatullahi. Hannayensu suna haɗe da juna. Amatullahi ta ce, "Kin ga yanzu kaya iri ɗaya za mu dinga sakawa. Kuma ya kamata mu je kasuwa domin mu yi siyayyar makaranta." Murmushin yaƙe kawai Khadijatullahi take yi, dimples ɗinta suna lotsawa ba tare da ta ce komai ba. Haka Amatullahi ta yi ta tsara musu yadda za su dinga yin shiga idan za su je makaranta. Ita dai Khadijatullah eh a'a shine kawai abin da take cewa. Har wajen ƙarfe 8 na dare Khadijatullah ta tashi ta ce, "To bestie, zan tafi gida." Miƙewa Amatullahi ta yi tana cewa, "Lalle kam yau maman baby ta daɗe a gidan nan. Tun 5 na rana gashi har ƙarfe 8 na dare." Hararar ta Khadijatullahi ta yi sannan ta ce, "Wace maman baby?" Amatullahi ta saka dukan hannayenta a kunnuwanta alamun ba da haƙuri ta ce, "I'm sorry bestie. Ai ni ce maman baby, kin ga idan kika haihu ni za ki ba wa bebin." Khadijatullahi ta ce, "Ai gwanda da kika gyara zancenki, dan ni ba zan taɓa son cikin nan ba." Amatullahi ba ta ce komai ba, suka jera suka fita daga cikin ɗakin a tare. Nufar ƙofar gidan suka yi, Khadijatullahi ta juyo ta kalli Amatullahi daidai lokacin da ta saka ƙafafunta za ta fita daga gidan tare da cewa, "Yau ban ga inna ba, ko ba ta nan?" Amatullahi cikin dariyar mugunta ta ce, "Kin ganta mana, kamanninta ne suka canza miki, shi yasa baki gane ta ba." Shiru Khadijatullahi ta yi ba ta ce komai ba, amma zuciyarta cike da mamakin abin da Amatullahi ta faɗa. Ta juya ta ci gaba da tafiya, ita ma Amatullahi ta bi ta a baya sai da suka kusan isa gidan sannan suka yi sallama da juna. Amatullahi ta koma gida, ita ma kuma Khadija ta ƙarasa gidan. Tana zuwa ta tarar da har Anti Murja ta kwanta bacci, ita ma ta kwanta a bayanta. Duk da cewa ba baccin take ji ba, amma ta lumshe idonta, ta kusan awa a kwance, bacci mai nauyi ya yi awon gaba da ita. Za mu tsaya a nan a shirinmu na yau, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Daren Aurena, wanda 'yar mutanen Zazzau wato Nana M. Sha'aban ta wallafa. Auwal Asa har kullum ni ke karanta muku, mu haɗu a shiri na gaba.